Mun ɗau lokaci ba mu yi magana akan kashfi ba da istikhara wadda take ta bacci. Amma dai duk wanda yake ɗan gidan nan, in dai yayi aƙalla wata 6 ko sama da haka kaɗan a gidan nan, ya san gidan nan, ko in ce makarantar nan ta Annahjul Hamid, tana da ayyuka da ta ba da na bacci wanda zaka ga abun mamaki. Ku shaida ne. Mun fito da aikin Ya Mughith a githni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. Ko jiya sai da aka bani bayanin abin da aka gani na Ya Mughith. Ko jiya, yawwa, ko jiyan nan sai da aka gaya mun. Saboda haka ku shaida ne yanda za a zo mafarki a gaya ma abu kaza. Ko ni yanzu ɗin nan ina nan an bani wani aiki ƙafa miliyan 12 a mafarki, wallahi al'azim. Eh, kuma malamin da ya bani yana da rai, a mafarki ya bani, to yana nan da rai. Na je na gaya mishi, na ce na yi mafarki an bani kaza kaza kaza. Sai ya ce ban kuma gaya masa a cikin mafarkin ya bani, ya ce in kai wannan zaka ga kaza, zaka ga kaza. To da na je sai na ce na yi mafarki ka bani kaza adadi kaza. Iya nan na tsaya, ban ce ka ce min kaza kaza ba. Sai ya ce a wannan ai an yi kam za a samu kaza, za a samu kaza, za a ga kaza. Abin da ya faɗa a mafarkin. Sai ya ce ka cika sa kaza. To wanda duk suke yan gidan nan, wannan abun ba baƙo ne a gunsu ba. Sun ga abubuwa irin wannan, wasu sun ga fiye da haka ma akan aikin Ya Mugisu. Akwai aikin Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ayyuka dai na kashfi na bacci, yadda zaka nemi a sanar da kai wani abu kuma a sanar da kai abun. Wasu suka nemi ma su dinga kaman shiga yanayi ko na wani jazaba ko wani zaucewa haka, saboda abun ya ba su mamaki. To alal aƙalli dai ai mutum ya ƙara yadda da Allah, ya ƙara imani cewa ana sane da shi, ana ganin sa tabaraka wa ta'ala. Ai Allah yana sane da mu, yana ganin mu, kuma shi dama harka ta kashfi tana ƙarawa bawa imani. To Allah ya taimake mu. To wannan ma dai na kashfi ne, istikhara ne. In kana so ka san wani abu a bacci a gaya maka, to shine ake yin wannan aikin kafin a kwanta bacci a kai tsaye. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To abin da ake buƙata, ana buƙatan da farko wato kayi alwala, kuma gurin da zaka kwanta ya zamo yana da tsarki inda zaka kwanta. To sai ka karanta wannan aya ƙafa, zaka karanta ta ƙafa 21. Eh, zaka karanta ta ƙafa 21, ka ƙulla niyyar abin da kake so a nuna maka a cikin mafarkin, meye mafita akan al'amarin aure ne, a'a kasuwanci ne, a'a menene, sai dai ina faɗa, in ka ga mafarkin kar kai gaban kanka, kayi ƙoƙari lokacin da muka saka na fassarar mafarki ka kira ka tambaya, ko kuma shauran wanda aka ga suna fassarar mafarki sahihiya ta ilimi, sai ka kira su ka tambaye su ga abin da ka gani, don kar ka je kayi gaban kanka. Ayar wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan ayar ita ake karanta ƙafa 21 kafin bacci, ka ƙulla niyya. In Allah ya yarda za a zo a yi maka bayani, a nuna maka abin da ka tambaya. Allah ya datar da mu.